Allah ya sa kuma mu gane matasa, abinda za mu ƙara muku bayani a kai wannan. Dan Allah, dan Annabi, mu canza ra'ayukanmu akan abin da ya danganci siyasa.
Siyasa.
Ɗan uwanka, ɗan ƙasarka, bai kamata ba bisa wani al'amari wanda ya shahi ya danganci parti ku rinka samun matsala kai da ɗan uwanka. Wannan ba daidai ba ne ba matasa. Abin da ni zan iya cewa gare mu gabaki ɗayan mu, mu gyara halayenmu.
Wannan gaskiya ne.
Eh, shi dai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na bakonmu na mako. Kamar dai yadda kuke gani, yau ma ga mu tare da babban bakonmu wanda dai zai so ya gabatar muku da kanshi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masoya na duniya ga baki ɗaya, da fatan kowa yana lafiya, yana cikin koshin lafiya. Muna ma kowa fatan alheri. Sunana Jafar Ali, wanda an kafi sani da Jaf D Jaf.
Masha Allah.
Insha Allah.
Ya yi kyau Malam Jafar. Yau dai ga ka a cikin wannan tasha namu na Adar TV.
Gaskiya haka ne wallahi, saboda abin da sa dai takamaiman ziyarar da na kawo, shirye-shiryen ku ne suna ƙayatar da mu, kuma muna jin daɗin shirye-shirye kamar abubuwan da kuke kawowa, wa'azantarwa da ake yi akan matasa da kuma harkoki da wanda ya shafi addinin namu. Ina farin ciki da haka, shi yasa na ce takamaiman ziyarar da zan kawo yau a Adar TV. Gaskiya abun na ji daɗin shi sosai.
Masha Allah, ya yi kyau, muna godiya sosai da wannan ziyara da aka kawo mana. Insha Allah.
Haka ne.
Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gabaki ɗaya insha Allah.
Amin, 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 insha Allah.
Masha Allah. To Malam Jafar, bisa wannan ziyara da aka kawo mana, yana da kyau a ce an aika ma 'yan uwa musamman Hausawa na duniya, ko na ce musamman ma mu ɓangaren namu Hausawan Nijar, za ka ga wani lokaci muna da matsala.
Mhm. Mm.
Ya kamata a ce akwai saƙon da ya kamata a ce an tura ma 'yan uwa bisa wannan ziyara da aka kawo mana wanda za mu amfana mu duka gabaki ɗaya da shi insha Allah.
Mhm. Eh, haka ne. To a gaskiya kamar in ce maka ƙasashenmu na Afirka ko ƙasashenmu kamar abin da ya danganci su Nijar, Najeriya haka. Kamar matasa suna da wasu abubuwa wa'anda har yanzu ba mu fahimce su ba, kamar abin da ya danganci siyasa haka. Ka gane ko?
Haka ne Allah, haka ne.
Ni ina son wancan ƙungiyar siyasan, kai kana son wancan ƙungiya na siyasa.
Wancan siyasa, eh.
Sai ka ga kamar akwai rashin jituwa tsakaninmu na bambancin wannan.
Haka ne.
Su kuma 'yan siyasan nan duk da kake gani abubuwan da suke yi wajen siyasa za su nuna muku ba wannan ba. Yau da an ce maka wane ne shugaban ƙasa ko wane ne ke riƙon ƙasa a yanzu, haɗa kawunansu suke yi kuma tare suke yaƙar ku.
Shi kenan sun haɗa kawunansu.
To ai wato wannan matsalolin har yanzu suke gare mu a ƙasashenmu.
Sun mara ma junansu.
Wannan abubuwan dole ne matasa su ne ya kamata su yi yaƙi da wannan al'amuran.
Allah, haka ne.
Eh, shi dai ne abin da zan iya cewa saƙon da zan bayar a kan matasa ko kuma zan faɗakar da matasa a kan shi. Dan ni ba na son partin da kake so, bai dace muna samun bambancin wannan ba tsakanina da kai.
Ayyo. Tsakani musamman abin da ya shafi, musamman za ka ga kamar yanzu mu akasari matsalar mu shine kamar yanzu in kai kana wancan fartin ne ina wannan fartin, sai ka iske abun duka ya shafi har zamantakewa mu ya shafa.
Saboda duka 'yan uwa ne mu da kai musulmi. Kaga. Mhm. Mhm. Wallahi to abubuwan da ke faruwa.
Ko da yaushe yanzu kwana ko wasu maganganu da nake ji wanda maganganun wannan sai a hankali, wallahi da na ji su ni abun ya bani ya ƙona min da rai sosai.
Mhm. Mhm.
Abun ne wanda gaskiya bai kamata a ce mai hankali gaskiya ya wannan maganan ba, kuma ɗan kishin ƙasa a ce bai kamata ya wannan maganan ba gaskiya da na ji.
To.
Abun ne dai ba a ci komai, sai dai Allah dai ya ƙara haɗa kawunan mu.
Amin, amin, amin. Allah ya sa kuma mu gane matasa, abin da za mu ƙara muku bayani a kai wannan.
Amin.
Dan Allah, dan Annabi, mu canza ra'ayukanmu akan abin da ya danganci siyasa.
Siyasa.
Ɗan uwanka, ɗan ƙasarka, bai kamata ba bisa wani al'amari wanda ya shahi ya danganci parti ku rinka samun matsala kai da ɗan uwanka. Wannan ba daidai ba ne ba matasa. Abin da ni zan iya cewa gare mu gabaki ɗayan mu, mu gyara halayenmu.
Wannan gaskiya ne.
Eh, shi dai ne.
Abin da ya kamata mu yi kishi a kan shi shine bisa ci gaban ƙasashenmu. Shi ne kamata da addininmu, shi ne kamata a ce mun yi kishi a kansa, mun nuna kishi sosai.
Da kuma addininmu. Mhm.
Shi ne kamata a ce mun yaƙi da shi. Ba wannan abun na siyasa ba da sauransu.
Ya kamata 'yan uwa gaskiya, kamar da kuka ji Malam Jafar ya faɗa, wannan magana haka take. Yana da kyau gaskiya, ko menene mutum za ka yi, ka riƙa sanin abin da ya cancanta kafin ka aiwatar da shi.
Haka ne, haka ne. Wallahi.
Kuma ka duba, ka hanga, ka gani wannan abun idan na yi shi, daidai ne ko ba daidai ne ba, ya makomar abun za ta kasance.
Daidai ne ko ba
Ya kamata kenan mu gyara, 'yan uwa, mu daina wannan cece kuce akan abin da ya shafi siyasa da sauransu da wani zage-zagen juna. Wannan duk ba shi ba ne yi. Abin da ya kamata kawai shine mu yi kishin ƙasashenmu da addinanmu, shine kamata mu ba ƙarfi, ba wai wannan abun ba, insha Allah.
Haka ne.
To Mallam Jafar, ba wani abu da za ka ƙara akan shi?
To ni dai dama abin da zan faɗi kenan akan abubuwan da ke faruwa a ƙasashenmu, shi dai ne kuma na riga na faɗi. Allah ya sa kuma al'umma su fahimce mu da kunnen basira, su fahimci menene muke nihi da wannan maganan da mun yi a kai, kuma har ya yi musu amfani.
Wannan haka ne.
Shi dai ne abin da zan iya cewa ni yanzu a gaskiya.
Masha Allah. To ya yi kyau, Malam Jafar. Muna godiya sosai da wannan ziyara da aka muna.
Ai, babu da
Da fatar Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan ƙasashen mu duka na duniya da baki ɗaya, ƙasashe da amin suma. Kuma da fatar Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo ya kai ga 'yan uwa wanda ya kamata a ce ya kai gare su, insha Allah.
Insha Allah, muna fatan haka.
A masha Allah, muna godiya sosai kuma muna maraba da wannan ziyara.
Ni ma na gode da kuma na zo an ka karɓe ni hannu biyu.
Insha Allah.
Gaskiya wannan channel na Adar TV suna da son al'umma kuma suna farin ciki da zauwa al'umma.
Masha Allah.
Duk wanda ya kawo ziyara kuma za a tarbe shi kamar yadda ya kamata. Ka san ko bakin farin cikin da mutum ya kamata ya yi, saboda sai ka zo wajen mutum ne za ka iya gane mutumin nan masoyin al'umma ne ko kuma To ni dai na ga hakan gaskiya.
Haka ne, haka Masha Allah, muna godiya da wannan kulawa, insha Allah.
Babu Insha Allah.
To 'yan uwa, da fatan dai za ku garzaya a channel ɗin, kuma sunan channel ɗin.
To babu da sunan channel ɗina Dakoro TV, insha Allah. Muna kawo shirye-shirye wanda ya zamanto kaman fina-finai da kuma comedy akan abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma. Shi ma ka san kowace siga akwai yadda za ka iya bayar da saƙonka ya isa ga al'umma. Domin saƙonnin da muke bayarwa, abin da shahi fina-finai na al'umma, rayuwar da ke faruwa cikin al'umma, da kuma su ma masoya ba mu manta da su, muna kawo harkoki na nishaɗi, abin da ya danganci soyayya kenan.
Soyayya da sauransu.
To ka san masoya sai da soyayya.
Sai da soyayya.
Ga ya matasa sai da soyayya.
Gaskiya ne.
Shi dai ne insha Allah. Sunan channel ɗinmu Dakoro TV, wanda bai subscribe ba sai garzaya a YouTube channel ɗinmu mai suna Dakoro TV.
Ya danna subscribe.
ya danna Mana subscribe.
Da maɓallin ƙararrawa.
To kana ida musu kenan.
Masha Wannan gaskiya ne. Kuma kar a manta akwai sabon fim yana nan wanda ake nan da tsara.
Bakar Sana'a. Wannan fim ɗin shi ma Allah ya so yarda yana da abubuwa da dama, kar ki bari a baka labari ko kar ki bari a baki labari.
Insha Allah. Akwai abubuwa na sako a cikin shi sosai wanda ya kamata a ce yan uwa mun hallar mun an ya zuwa Dakoro TV domin kallon wannan sabon fim da suke nan ga shiryawa, insha Allah.
Dakoro TV. Insha Allah.
Na Bakar Sana'a.
In Allah ya so yarda yana zo muku nan da kwana 2 in Allah ya so yarda.
Insha Allah. Nan da kwana 2 kun ji
Muna ta aikin fim ɗin, amma dai
Dan gaskiya ni kanka na da na ga ana tsara fim ɗin, gaskiya tun ma ban kalle shi ba gaskiya, na zo na Na abu ya fito.
Haka ne. Insha Allah, insha Allah yana nan zawa. Kar ku bari a baku labari insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode, mun gode.
To ya yi kyau, Mallam Jafar. Kamar ina da tambayar da nake so na kare.
To bismillah, ai tunda na zo yau ai na san ni da kaina na san yau akwai tambayoyi da dama.
Gaskiya da tambayoyi ba za su kare ba.
To Allah ya sa wanda zai iya amsa ne.
A yi sun ba. A insha Allah ma za a yi amsa mana su.
To babu da ina
Kamar shi wannan shiri da ake nan gayi, ko in ce wannan shirye-shiryen da kuke nan gayi na fina-finai. Kamar ku ne ke ɗaukar nauyin shirin da ba da umarni da sauransu, ko kuma akwai waɗansu masu wannan ayyuka duka?
To gaskiya kamar yadda dai ka tambaya kuma sai ma bayani dalla-dalla, ko ba gaskiya ba. Abubuwa na tafiya yadda ya kamata, kuma yawancin labarai nike da labarai na, ka gane ko?
Ka ga wannan tambayar ma na manta da ita.
Eh, nike producer ɗin labari na, kuma nike yin daraktan ɗin labari na. Wani lokaci ma har da cameraman ɗin
Duk kai ke ba su.
Wani lokaci kamar shirin ya zamanto akwai ni ciki, to akwai abokina wanda shine ke yin ɗaukan.
Yanda ke yin ɗaukan
Aiwa. Eh.
Lalle kana ganin aiki a shi.
Abubuwa sun yawa.
Abubuwa sun yawa.
To, sai sa wani lokaci wasu ya sai su ga wani wuri an yi daidai, wani wuri ba a yi daidai ba. To dai har da wannan a yau kun da dai na zo Adar TV ana mun tambayoyi, masoya sai ku ci gaba da haƙuri da mu, wurin da mun kai daidai a yi mana haƙuri, wurin da ba mu yi daidai ba kuma a yi ƙoƙari a sanar da mu don mu gyara.
Da a gyara, wannan gaskiya.
Aiwa, shi ne, abubuwa ne sun yi yawa.
Sai ya kuma na san kamar abin lamari aka ce na jama'a ne.
Amma yanzu
Shi da ban sai ka samu ƙalubale a cikin abun na taro.
Sosai sosai, wannan kuma a kullum akwai shi.
To, insha Allah.
Wannan a kullum akwai shi.
Wannan dama haka ne, musamman harka ta taro, daman dole sai an gama da wannan ƙalubale.
Wallahi haka ne. To, ka san al'amari na al'umma, wani zai yi maka ta yi ma daɗi, wani zai yi maka ba ta yi maka
Ba ta yi maka daɗi ba, haka ne. Dole sai dai a yi ta haƙuri da juna.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To,
Wallahi gaskiya ne.
Kuma ya ke cewa ai ba tasha guda ba ce ko? Akwai tasha guda ya mance ba a gaya musu ita ba.
Eh, to akwai DJ TV TikTok.
Wajen shafi.
Eh, wannan channel ɗin shi ma dai kaman ana dai sa mishi irin abubuwan da sun shafi kamar na bayan fage da muke ɗauka na fina-finanmu, da kuma in dai kana son dai ka ɗan sha dariya, to sai ka koma DJ TV TikTok, kai ka sha dariya can wurin, insha Allah. Eh.
Masha Allah.
Eh.
To, kun ji 'yan uwa, da fatar za a garzaya domin danna alamar subscribe da ƙararrawa.
Insha Allah. Kuma za mu yi ƙoƙarin kawo muku abin da za su kayatar da ku.
Masha Allah.
Yau na sha tambayoyi a Adar TV.
Tambaya ai wasu ƙare dan dai kawai rashin lokaci ne, kai ba lokaci.
Ah, to ai akwai wani lokaci insha Allah za a sake dawowa.
Insha Allah, nan za gaba dai za mu ƙara insha Allah. Ko mu ne muna iya kai ziyara mu ga yadda ake tsara shirye-shirye da sauransu.
To wannan ma babu laifi, za ku iya zuwa insha Allah.
Eh, insha Allah, lalle nan za gaba mu ga jarumai duka da sauran al'umma.
Aiwa, in akwai tambayoyin da za ku yi musu kuma su ma sai a yi musu, dan yau ne na sha su ne ma.
Insha Allah, babu damuwa. Allah ya kai Muke da godiya insha Allah.
Na gode sosai. Insha Allah.
Masha Allah. To, da fatar da Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya.
Amin, amin.
Muna godiya sosai da wannan ziyara.
Amin, amin, insha Allah.
To.
Ni ma ina fatan kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara basira kuma shirye-shiryen da ake kawo mana na wa'azantarwa da faɗakarwa, duka abubuwan da za mu ce Allah ya ƙara ba da ikon yin su a bisa kamar yadda kun ka fara yin su a yanzu, kuma a ci gaba da kawo su haka.
Amin, summa amin. Ilmantarwa. Amin summa amin.
Eh, insha Allah.
Insha Allah. Amin, amin. Muna godiya sosai.
Na ba komai.
'Yan uwa, kun dai ji yadda wannan firar namu ta bakonmu na mako ta kasance. Insha Allah. To, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin ku antaya ku garza kan wannan ya ke cewa wannan sabon fim ɗin mai suna Baƙar Sana'a ko?
Insha Allah.
Ya bar ku. Ku garza ku danna.
Baƙar Sana'a, kar ki bari a baki labari, kar ka bari a baka labari.
Masha Allah. Ku garza.
Gaskiya fim ɗin ya samu aiki insha Allah.
Masha Allah. Ku garza ku danna ma Dakoro TV subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da aka sauko wannan sabon fim ɗin zai sauka a cikin wayoyin naku kai tsaye insha Allah. Muna godiya sosai.
Ok, ni ma na gode.
Masha. A nan za mu ce da ku sai an jima.
Salam.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.